أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أقدم بالله. السلام عليكم. Mun dawo kan shirinmu na tambayoyi da amsoshi kai tsaye. Kamar yadda aka saba, 'yan uwa za su riƙa rubuta tambayoyinsu, kuma za mu amsa gwargwado abin da Allah ya sanar da mu kai tsaye. In an rubuta a nan kan shafin namu na wajen ta wajen da ake rubuta comment, za mu gani insha Allah, sai mu amsa gwargwado abin da za mu iya. Meanwhile, kafin mu samu tambaya ta farko ta fara ko kuma mu samu tambayi, za mu duba tambayoyi da aka yi a baya waɗanda muka yi missing, wato waɗanda aka yi a last session wanda ba mu samu amsawa ba, perhaps saboda lokaci ya ƙure ko sai daga baya tambayan suka shigo ko ba mu gansu a lokacin ba. Za mu duba insha Allah sai mu amsa kafin a amsa waɗanda kafin a turo sababbi insha Allah. Muna nan muna dakon tambayoyinku. In ku rubuta insha Allah, insha Allah sai za mu yi ƙoƙarin amsa insha Allah. Za mu duba cikin tambayoyin da aka rubuto na baya. Ga wani ɗan uwa cikin tambayoyin da suka gabata, cikin wanda suka tambayoyin da suka gabata da aka yi a baya, wato a session da muka yi na ƙarshe, tambayoyin da suka shigo kusan ƙarshe-ƙarshe kafin mu tashi wanda ba mu samu amsa ba. Wannan ɗan uwa yake cewa, Maulana, muna so a yi mana bayani akan muhimmancin yin tarawihi har liman ya gana, domin na ga liman ya gama, domin na ga wasu suna tashi a daidai lokacin da akan fara wutiri, ko kuma kaga wasu sun zauna. Shin menene fa'idar hakan? Allah ya ƙara kusanci, amin. To, waɗansu sukan jinkirta wutiri, shafa'i da wutiri in an yi tarawihi, kaga na tashi ta shafa'i da wutiri bayan yi tarawihi da su sai su tashi su tafi, ko su zauna ko ba su zauna dai a ƙarasa da su ba. Mostly saboda suna da wasu salloli da suke so su ƙara kan wannan nafilan kafin su yi shafa'i da wutiri. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ij'alu akhira salatikum witran, ku sanya ƙarshen sallan ku wato na dare ya zama wutiri, ya zama ƙarshen nafilar da mutum ya yi ya rufe ne da wutiri. To yanzu idan mutum ya shafa'i da wutiri kuma yana so ya ƙara wasu nafila cikin dare, kaga ya riga ya wutiri, ba zai ƙara wutiri na biyu ba, wutiri so da yake. To shi yasa sai ya jinkirta saboda yana da wasu ƙarin nafilfili da yake son ƙarawa cikin dare kafin asubahi, sannan sai ya cikita da shafa'i da wutiri. Don me? Saboda wutiri ya zama shine sallarsa ta ƙarshe, saboda koyi da faɗin ma'aiki alaihi salatu wassalam, ij'alu akhira salatikum witra, kuma da ƙarshen sallan ku ya zama wutiri. Wannan shine dalili, wallahu ta'ala alam. Wannan kenan. Sai wannan shi mun riga mu amsa nashi. To shine dai wanda muka gani sofa. Sai na ga kamar waɗansu sun fara rubuta tambayoyi. Yawwa, ga wannan yana cewa, wannan yana tambaya yin sallan tahajjudi mutum ɗaya da kuma zuwa masallaci a yi shi a jam'i, wanne ya fi falala? To yi mutum ɗayan da shi aka fara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sallansa na tarawih na tahajjudi shi kaɗai ya fara abinsa alaihi salatu wassalam.
Kuma har ƙarshen rayuwarsa bai tara jama'a kan jam'i ba, iyaka da ya daren farko shi kaɗai, dare na biyu da aka ji labari aka zo aka cika, a na uku sai bai fito ba. Da abin ya shahara aka cika masallaci bai fito ba sai da asuba, kusan asuba sai ya fito, sai ya ce ina sane da taruwanku, na ƙi fitowa ne da gangan saboda gudun kar a wajabta muku, kuma in a wajabta ba za ku iya ba. Kada yau a yi abin ya faranta wa Allah rai, Allah ya ji daɗin abin ya mai da shi farilla. In ya farlanta muku kuma ba za ku iya ba, ni kuma ina tausayin ku. To shi yasa ban fito ba. So sai aka zauna ana yi kowa ya nasa ɗin a gida har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaure bar duniya alaihi salatu wassalam. Zamanin Abubakar shekara 2 da wata 3 ba a sallan tarawih a masallaci jami'i, kowa na yin nasa a gida da azumi. Shi kaɗan shi ko in ya ga samu abokin yi su yi, ko da masallacin ne mutum ɗaya can mutum biyu mutum uku kowa ya yi nashi, ba jami'i ake ba. Zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu da zai ga ana tattaruwa gungu gungu, kowanne na yin nasu ko mutum ɗaya na yin nasa, sai ya ce da na tara waɗannan kan wani makarancin Ƙur'ani guda ɗaya ya ja su a kai, wato da hakan zai fi zama alkhairi. To shine sai Umaru ya tara al'umma akan limami guda ɗaya mai jan sallan tarawih a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Har da aka cika aka zo ana ya zo ya gani sai ce ni'matul bid'atu habi, madalla da wannan bid'a. To daga nan sai sallar tarawih ya dore, saboda alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajiz. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi riko da sunnata da sunnan khalifofin da suka zo baya na shiryayyu wanda suke abin shiryarwa, sannan ku kama ku ciza da haƙori. To Umar babba ne a cikin khalifofi, shine na biyu. Da haka bid'arsa ba bid'a bace, sunna ce, bid'a ce lugatan amma istilahi abin da ya sunnanta ya zama sunna, saboda sunnar yana cikin sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Da aka sai ya zama sallan tarawih an tun zamanin sai na an sunnanta ana zuwa jami'i, amma mutum a gidan ma Allah ya karɓa, amma ana son jami'i ne saboda wannan lada, saboda jami'i ya fi mutum shi kadai. Wallahu ta'ala alam. Saboda ladan jami'i akwai hadisin salatul jama'ati tabdulu salatal fazzi bi 24 daraja, wa fi riwayatin bi 25 daraja, wa fi riwayatin bi 27 daraja. Sallan jami'i ya fi sallan mutum shi kaɗai, jami'in sallallahu alaihi ninki sau 24, a wata riwaya sau 25, wata riwaya 27. To kaga mutum ya cikin jami'i yana da ninkin wancan kenan da wannan hadisi. Wallahu ta'ala alam. Sai ina ganin sofa tambayoyin baya kam dai mun amsa su, ragowa in ba kuma wataƙila wanda ya kubce ba. Bari mu je wanda aka fara rubutawa yanzu kan wannan shiri. Na ga kamar yan uwa sun fara turowa. Bari mu je mu gani mu ga.
Salatu wassalam.
Yawwa. Yawwa, ga wannan ɗan uwa Ahmad Shehu Bakura Addagiri Guru ya ce ina so da Allah a mun bayani kamar haka. Mutum ne yana da aure kuma suna zaman lafiya tare da matarsa, sai ya je ya ƙara aure kuma bai faɗa mata ba. A shari'a hakan daidai ne ko ba daidai ba ne? Ina so a min bayani. To, ƙara aure a musulunci wannan shari'a ta halatta namiji ya ƙara aure, fanki ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba, a cikin suratul nisa'i. Cewa yana zaman lafiya da matansa wannan abu ne matsalobin ne shar'an, shari'a tana son haka, a zauna lafiya da iyalai. Na uku, ya aure bata san yayi aure ba, ba inda shari'a ta tilasta masa sai ya sanar da matansa ya ƙara aure. Ba wannan dole a shari'a. Abinda kawai ke akwai, saboda gudun shubha ko ajali ko mutuwa, ya zo bayi da rai, daga baya wata mata ta zo ta ce ita matarsa ce, ta zo da 'ya'ya, a zo a yi ta rikici wajen maganan gado. A nan ne ya zama ya kamata a ce ta san yana da mata, don ta san ba ita kaɗai ba ce, kuma ta san yana da wasu 'ya'yan a wani gida, ba 'ya'yanta ne kawai 'ya'yan shi ba, Ba don komai ba saboda a kau da shuba da tashin hankali na rabon gado. Bai san lokacin da zai mutu ba, bai san ko an jima zai mutu ba, ko bata aihu ba, in ya rasu ita wancan matar ma tana da gado. To kaga idan ya zama an ɓoye ba a bayyana ba, zai zama an samu rikici wajen maganan gado, na ɗaya kenan. Na biyun, ba a bayyana ba, in ta yi inkari ita uwar gidan ta ce ita fa bata san yana da wata mata ba sai ita, don bai gaya mata ba. Iya gaskiyanta ta faɗa, saboda bata san wani abu ba sai abin da sai ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Alqur'ani yana ba mu tarihin Annabi Yusuf alayhi salam da yan uwansa da suka je suna gaya babansu cewa ga abin da ya faru da ɗansa Yusuf, suka ce ba ma shaidawa sai abin da muka sani, mu ba mu san gaibu ba. To kaga in ta ce bata san yana da wata mata ba, sai ita bata yi ƙarya ba, tunda bai gaya mata yana da wata mata ba, kuma ya rasu, matar kuma tana wani gida ya kama mata can daban, ya kuma ɓoye mata. Kaga za a yi ta rikici a je kotu, wataƙila sai an nemo certificate na aure, wataƙila ma a ce sai an janyi DNA test da sauransu da abubuwa. To kaga wannan to an shiga shuba, an shiga rikici. Kamata ya yi ƙarfin hali ya zaunar da ita, ya gaya mata, ya mata nasiha cewa wannan abu ba dan cin fuska ba ne ko wulaƙanta ta ko nuna mata bata isa ba ko ta rage shi da wani abu. A yayi ne kawai saboda shari'a ta halatta masa hakan, kuma saboda Allah ya kaddara ya tsakaninsa da wancan matar, abinda Allah ya kaddara kuma to gare ya zama ya kaddara ta hanyar halal, ta hanyar aure, kada ya zai kaddara ta faɗa ta kan hanyar haramun, ta hanyar zina. Allah ya kiyaye. Wallahu ta'ala alam. Sai dan uwa shi ma sofa dai wannan shi addagiri na guru shine muka ga tambayar sa for now wanda ya shigo. Sai ga Malam Ɗahiru Muhammad Pantami yana cewa menene hukuncin wanda yake sabon Allah kuma ya san babu kyau amma ya ƙi ya bari, yana dogara da cewa Allah mai yafiya ne? Wannan yana da haɗari matukan gaske, sabon Allah don dogaro da gafarar Allah. Kamar tahaddi wa Allah ne. Ba a saba wa Allah da an yi magana mutum ya ce mai yafiya ne ya ci gaba da yi. Ba a yi, ba a yi, saboda rashin jin kwarjinin Allah ne da rashin kunyan Allah. Allah ko ba zai azabtar ba, ya isa a ji kunyansa, ko da ba zai kama ba. In ya ce bai son abu, kamata ya ga girmansa, a ji nauyinsa subhanahu wata'ala ya ƙi, musamman da yake ba ya ɗan ba da baya ya barka kai abin da ka ga dama ne, yana kallon ka. Ina ma ce ya ɗan ɗauke ma kai bai ganka ba, sai daga baya in ka gama zai waigo ya duba. A lokacin da kake ce fa inna Allah muttali'un alaik, Allah yana kallon ka, yana ganin ka ƙuruƙuru, ya san me kake ciki. So Allah kuma inda wanda ya kamata a ji kunya babu kaman Allah. So wannan keta hurumin Allah ne da kuma yage suturan kunya tsakanin bawa da Allah, da kuma wato haɗari babba mutum ya zama in Allah ya jarabe mutum da sabo yana aikatawa, yayi yayi ya daina, abin da ya kamata ya yi, wato abin da ake buƙata duk wanda Allah ya jarabe shi da wani sabo da yake aikatawa kuma ya kasa dainawa, ba alfahari zai riƙe ba komai Allah mai gafara ba ne, a'a, tuba zai ta yi, ya riƙa roƙon Allah ya yaye masa, ya shiryar da shi. Matukan duk lokacin da ya sabo zai tuba, zai roƙi Allah gafara, insha Allah Allah zai yafe masa. Kuma sannan ya riƙa roƙon Allah kada ya mutu yana yi, Allah ya shirye shi, Allah sa kan ya mutu ya daina, shi ma Allah zai karɓi addu'ansa, yana sa rai da haka insha Allah. Sannan kuma wannan kenan, sai ƙoƙari ya kiyaye. Kai kuma mai masa wa'azi, kar ka ce masa wai don kana dogaro da ramar Allah kai ta sabo, ba ruwanka. Kai dai ka masa nasiha ya ƙoƙari ya daina. In kuma yana ya daina bayyanawa, bayyana sabo, waɗansu sun ɗauka wa ɓoye sabo munafinci ne. Kawai ku je ka ɓuya, ka san ba abin da ba ka yi, in an fito fili kuma kai ne ƙoƙarin cewa kaza ba kyau, kaza ba kyau. A'a, ai bayyana sabo ba ikhlasi ba ne, fito na fito da Allah ne, jaruntawa Allah ne, koyar da sabon Allah ne, nuna mutane inda mai shakkan yi ma yayi gashi kai kai ba komai ne. Wanda ya ɓoye kuma shi ma akwai haɗari a nasa, kamar yana gwada yana jin kunyan kowa, yana ganin girman kowa, Yana jin nauyin ko Allah kaɗai ne bai jin nauyinsa, bai kunya ya a gaban shi, amma yana jin kunya ya a gaban masu gari. Amma in Allah ya jarabe shi da yi din kuma, to kada ya riƙa bayyana, ya riƙa ya ɓoye, kuma ya riƙa tuba, kuma ya riƙa roƙon Allah shi yadda shi kare mutu yana yi. Wannan shine shuruɗut tawbati: annadamu ala ma fata, wan niyatu Allah ya'uda ila zambin fi ma baqiya min umrihi, wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha fala yajuzu lahu an yu'akhkhira at-taubata wa la yaqula hatta yahdini Allah fa innahu min alamati shiqa'i. Zuwa ƙarshe na abin da Abdurrahman al-Akhdari ya faɗa a littafinsa na Muktasar al-Akhdari. So Allah ya kiyaye, Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Wannan shine. Sai har yanzu akwai Muhammad Shafi'u Muhammad yake tambaya cewa muna gaishe ku, muna fatan alkhairi. Shi nasa gaisuwa ne da fatan alheri. Ok, sai a ƙarshe na cewa tambaya ta, mutum zai iya yin lazumin safiya yamma a bayyane? A lazumi wuridi ne da ake yi ba a bayyane ba. Kai kaɗai za ka yi karatun ka, kai kaɗai ke jin me kake faɗi, ba kaman wazifa ba. Wazifa shi ne ake a bayyane, shi ma inda jam'i ne. Amma lazumi a zuci ake karanta shi, ana motsa harshe, amma dai ba wai karatu a bayyane ba. Amalan bi qaulihi ta'ala: wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. Ayoyin ƙarshen suratul Arafi, Allah yana faɗin cewa ka ambaci Ubangijinka daga kai sai kai, cikin ƙanƙan da kai da ɓoye karatu, a cikin ƙanƙan da kai, wa khifatan, da tsoron Allah, ga ƙanƙan da kai ga tsoron Allah, wa dunal jari min alqawli, ba ta da bayyana zance ba, bayyana karatu ba, ko yin magana ba, bil guduwi, da safe, wal asali, da yamma, wala takum min al-ghafil, kar ka zama cikin gafalallu. To wannan shi yasa lazimi ake karantawa a ɓoye, ba a bayyane kamar wazifa ba. Wallahu ta'ala ala. Sai har yanzu dan uwa Dahir Muhammad Fantami ya sake cewa menene hukuncin wanda yake kula mace bayan ta yi aure, har video call suke yi? An yi masa nasiha kuma ya ƙi bari, inna lillahi. Wannan sai a masa nasiha ce ya daina, haramun ne, ya keta hurumin Allah, ya kuma keta hurumin ɗan uwansa musulmi, wanda wato mijin ita wannan mata zai zama babban kaba'ira ne. Akwai hadisi da Bukhari da Muslim suka rawaito wajen Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Ibn Mas'ud ya tambaye manzo sa, ya Rasulullah, ayyu zambi azamu? Qala al-ishraku billah. Qala summa ayyu? Qala an taqtula waladaka makhafata an yat'ama ta'amak. Qala thumma ayyu? Qala an tuzani bi halilati jarika. فنزل مصداق ذلك في قوله تعالى: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Ma'aiki alaihi salatu wassalam, Abdullahi dan Mas'ud sahabinsa wanda ya rasu ya ta shekara 32 zamanin Usmanu. Ibn Mas'udin yake cewa ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, wani zunubi yafi girma ne a wurin Allah? Yace haɗa wa Allah tarayya. Yace sai wanne kuma? Yace ka kashe ɗanka don gudun kar ya zo ya girma ya ci abincinka. Yace sai me kuma? Yace ya Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ka yi zina da matar maƙocinka. Ibn Mas'ud ya ce sai gaskata wannan amsa na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauko cikin faɗin Allah a ƙarshen ayoyin ƙarshe na suratul Furqani: wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar. Allah yana yabon ibadur Rahman, yana cikin sifofin ibadur Rahman allazina yamshuna al ardi haunan wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salaman. Yana cikin sifofin cewa la yad'una ma Allah ilahan akhar.
Ba sa bauta wani Allah koma bayan Allah, su haɗa Allah da wani Allah daban, ba sa yi. Wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah, ba sa kashe rai wacce Allah ya haramta a kashe ta, illa bil haqqi, sai dai da haƙƙi. Wala yaznun, ba ta aikata zina. Kaga wannan a jere haka Allah ya faɗa cikin nassi don ya nuna gaskata wancan amsa da mai tsira da aminci ya bada. Da haka wannan kenan. Imam Muslim Ibn al-Hajjaj al-Qushairi rahimahullahu ta'ala ya rawaito al-Jami' Sahih nasa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya duk mutumin da ya zina da matan wani, ranar alkiyama za a ɗebo dukkan ladan mutumin shi wanda ya zina a jibge a gaban mijin matan da aka yi zina da ita. Allah ya ce mar, kwashi iya abin da kake so na ladan shi.